US President Donald Trump has called on Iran to surrender, saying the Iranian Revolutionary Guard, military and police must lay down their arms. He also says he must be personally involved in selecting the country's new leader.
Na Amurka ya yi kira ga Iran da cewa su ajiye makamansu su yi saranda, ya ce zai sa hannu kan zaɓen shugaban riƙon kwarya da za a yi na jagorar addinin Musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, inda ya ƙara da cewa zai yi duk mai yiwuwa ya tabbatar an yi adalci, an zaɓi nagari shugaba a tsakaninku a wanda zai zaɓi zama magajin shugaba Iran Ali Khamenei, inda ya ƙara da cewa sojojin Iran da suka mutu duk dai wannan kuma kara da cewa babu ruwanmu da wani maganan tsagaita wuta ko kuma saranda, ba za mu yi saranda ba sai mun ga bayan Isra'ila da abin da take takama da ita, yadda ba za mu tsagaita ba mu ma.
In other developments, Hezbollah has warned Israeli residents to
A nan gefe guda kuma Hezbollah ma ta kaddamar da hare-harenta, inda ita ma Isra'ila dai ta yi lugudan wuta a Beirut da kuma wasu sassan ƙasar a Lebanon, inda ya ƙara da cewa ba za su bari wani abu ya shafi ƙasar Iran ba ta shafi mu ba gabaki ɗaya. Duk za mu yi abu mai yiwuwa ta yadda za mu kare ƙasarmu da kuma komai da komai da muka mallaka. Za mu ji da ƙarfinmu da komai kan Iran, kan Isra'ila, domin mu ga ta, inda ita ma Isra'ila take ƙara kai hare-hare ta sassa daban-daban na Iran ɗin. Duk da haka ya ƙara da cewa ita ƙasashen Lebanon da kuma Syria da sauransu suna ƙarƙashin kulawar Iran ne, ba kulawar Isra'ila ba. Duk da haka gurare da suke hara, Iran take hara a cikin Bahrain da kuma Syria da kuma Lebanon da Qatar da sauransu, inda hare-haren yake lalata ayyukansu baki ɗaya da kuma dukiyoyi masu yawa na ƙasar Amurka, wanda Amurkan ta ce wannan ma ba za ta lamunta ba, dole ne za su ƙara haɓaka abin da za su kira tsagaita wuta a tsakaninsu. A nan kuma shugaban Iran ɗin ne yake kira ga da ba da haƙuri akan hare-haren da aka kai wa maƙotansu. Ya ce maƙotansu 'yan uwansu ne, ba za su kuma kai wani hare-hare da zai shafe su ba. Su yi haƙuri, kuma su ya ƙara da cewa zumuncinsu ba mai katsewa ba ne a halin yanzu. Kada Amurka ta shiga tsakaninsu ta zo ta lalata musu zumunta, zamantakewarsu ba ta yau bace ba, kuma ƙasa bare za ta zo ta shiga tsakaninsu ba. Ya ce yana ba da haƙuri akan abin da ke faruwa na hare-haren, inda hare-haren ba za su sake faruwa ba. Duk da haka ya ce fushin da suka fusata da kashe musu shugabansu, wato Ali Amil Khamenei da aka kashe, ya ce sun ji zafin wannan mutuwa sosai, inda ya kira da Qatar da kuma Bahrain da Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Larabawa da suke Kuwait da sauransu. Ya ce ku yi haƙuri, wannan harin ba za ta sake aukuwa akan kowace ƙasa a cikinsu ba. Lalle za su yi taka tsantsan da irin hare-haren da za su na kaiwa a sassa daban-daban na Gabas ta Tsakiya. Ya ce za su yi harin su ne tsakaninsu da Iran da Isra'ila da kuma Amurka, inda suka ce za su jaddada aniyarsu na ƙara haɓaka zumunta tsakaninsu da ƙasashen gabaki ɗaya na Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya dai ya kasance wani kamar ta maula ce ta Amurka, inda take ta buga gwara kawunansu a tsakaninsu, inda ke cewa ba za su yadda su raba kawunansu a tsakaninsu ba. Amurka dai ta da Isra'ila suna gwara kawunansu ne tsakaninsu da junansu, inda su ma suka ce wannan harin da suka kai musu ma fusata su aka yi da kashe wannan shugaba nasu mai adalci, shugaba Ali Ayatollahi Ali Khamenei, inda ya ƙara da cewa shugaba na Saudiya shi ma ya yi haƙuri da irin abin da ke masa na hare-hare da aka kaddamar a ƙasarsa, inda hakan ba zai sake faruwa ba, inda shugaban ƙasar ya ƙara da cewa ku 'yan uwanmu ne, mu ma 'yan uwan juna ne gabaki ɗaya a Gabas ta Tsakiya, dukkaninmu Larabawa ne. Kawai dai wannan saɓani ne ya shiga tsakaninmu, ta yadda kuma ba za mu sake kaiwa kowace ƙasa hari ba, kuma ba za a sake farmakar kowace ƙasa ba, da kuma su ma kada wannan ya fusata su ta inda za su kawo hari Iran ba. Ya ce kuma ya ƙara da Turkiya da sauran danginsu kan cewa kada su yi yunƙuri na kawo hari Iran ɗin, inda ya ce wannan kuskure ne da ya riga ya faru, amma kuma suna kira da babban murya akan su zo a zauna sulhu tsakaninsu da 'yan Larabawa.
'Yan uwansu, ko kuma ce suna ba da haƙuri matuƙa gaya kan abin da ya faru tsakaninsu. Sharri ne na yaƙi wannan. Amurka ce da kitsa wannan kisisina a tsakaninsu na raba kawunansu da hare-haren da Isra'ila take kaiwa kansu. Akwai harin da su ba su suka kai ba, Isra'ila ce ta kai, musamman inda ta kai hari.